Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku Musa zancena. Domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina.
Jamila, Jamila, dan Allah ki saurare ni. Haba Jamila, daga magana kuma sai ki fusata?
Rashin iya magana shi ke hassada yaƙi, ya sa a yi asaran dubun rayuka da miliyoyin dukiya.
To ki haƙuri mana.
Ban cancanci haka ba.
Dama akwai wata manufar a ranki in dai har za ki fusata akan wannan maganar.
Hakan daidai ne. Tunda na zame miki tamkar kendir, ina ƙonewa domin haskaka rayuwarki.
Hello sir. A'a, ban iso ba, ina hanya ne. Okay sir. Shikenan, ba damuwa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole sai na koma da baya kenan. Assalamu alaikum. Laila! Laila! Gista! Gista!
Gani ranka ya daɗe.
Hajiya ta faɗa mana za ta ne?
A'a, wallahi bata gaya mun ba.
Amma ta jima da fita ne?
Eh, gaskiya ta kai wajen awa 1 fa.
Awa 1 fa kace?
Ƙwarai kuwa, ai baka daɗe da fita ba, ta yi baƙuwa suka ɗan yi hayaniya, ta fita, ita ma ta shiga ta ɗauko mayafinta ta fita.
Hayaniya kuma ita da Jamila?
Ƙwarai kuwa hayaniya, ka san fa Hajiya da mugun kishi.
Ok, bari in kira ta.
Kin kore ni a gidanki, me ya kawo ki gidana?
Lamuranki sun ƙara jefa ni cikin ruɗani bayan abin da na gani da idanuwana.
Ka ga sau huɗu ina kiranta bata ɗaga ba.
To, ranka ya daɗe, a kira Hajiya mana a sanar da ita.
Hajiya bata tafi da wayarta ba, don na ga wayar a ɗaki.
Gashi kuma kana neman taimakonta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai.
Yawwa.
Yadda ka ce haka za a yi. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Ne abin da ya jefa ki a cikin ruɗani a cikin wannan lamarin?
Sai dai fa duk abin da zai faru ya faru, amma akan kishi ba zan taɓa sassauta miki ba.
Haka zalika ni ma. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma kika ci mini mutunci, ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Ina jin ki.
A dalilina za ki iya sanin halin mijina. Kuma turaren da mijina ya fesa za ki iya samun irinsa a kasuwa. Amma abin tambaya a nan shine, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu. Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
Menene abin mamaki idan na gyara aurena?
Ni aya zatona da na je ni gidanki neman mafitan gaba za ki tambaye ni. Ba gori za ki yi mini ba.
Ba haka ba ne.
Shi kenan.
To ki haƙuri. Kin san sanin asali ne yake sa kare ya ci alli. Sanin halinki shi yasa nake taka miki birki.
Ko ma menene ki faɗa, ina jin ki.
Jamila, kin san me ya kawo ni gidanki?
Kin biyo Jamilu ne ki ga ina ne zai kai ni?
Ya aka kika san haka?
A lokacin da nake shiga mota, na hango ki a nafi, kina kallon mu.
To me ya haɗa ki da Jamilu?
Laifi ne idan ya rage mini hanya a matsayina na aminiyar matarsa?
Har ga Allah na zo ne domin na baki haƙuri, sai kuma idanuwata suka yi tozali da ke da Jamilu. Ya aka yi kuka haɗu da shi bayan kuma ya baro ni ni da ke a gida?
Faɗa muka yi da mai nafe, shi kuma ya ganni ya rage mini hanya.
Jamila, ina tsoron ki wajen iya makirci.
To ko za mu nema miki majanyi ne ki goye shi duk inda za ki je sai ki tafi da shi saboda kar wata ta ƙwace miki shi.
Ba. Yanzu dai labarin magani na bashi ya ci.
Ba zan sake shiga lamuranki ba.
Me yasa?
Saboda kwata-kwata baki yarda da ni ba.
Shikenan daga cin maganin ba wani bayani kawai?
Ai iya wannan kishin naki ya isa ya mallaka miki Jamilu, saboda babu wata mace da za ta yi marmarin shiga gidanki matuƙar bata shirya ba.
Akwai wani aiki da na shiga uku. Na manta wayata. Kin ga za mu ƙarasa magana a wayata.
Baki shiga uku ba tukunna. Mu zuba mu gani. Da za ka yi haka, da ban san irin daɗin da zan ji a cikin raina ba. Amma fa kar ka sauya min tunani. To shi kenan. Na gode. Mugun tafki, ƙaramin matsinci yake ci.
Hello Gista. Ina son ganin ka.
Yawwa. Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe gani.
Da Allah in tambaye ka mana.
To ina ji.
Da na fita Jamilu ya dawo ne?
Eh, a'a, bai shigo ba.
A'a Gista, kar ka mun ƙarya.
Eh, gaskiya nake gaya miki bai shigo ba.
Ɗazu da ya fita ya manta hard disk ɗin shi a kan gado, kuma na dawo ban gani ba, waye ya ɗauka kenan?
Eh, gaskiya Hajiya, oga ya shigo. Amma ya ce da ni ko kin tambaye ni in ce miki bai shigo ba. Amma ki yi haƙuri.
Shikenan, je ka kawai.
Na ce Hajiya, Ɗan abin karyawan bai saura ba ne? Wallahi tun safe ba abin da na sa a cikina.
Ka je akwai sakwara a kan dani, amma kar ka taɓa miyan.
To, Hajiya, ni ba akuya ba a ce in ɗau tuwo ba miya.
Idan ba za ka ci ba ka fita ka bani guri.
To, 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 shi kenan. To, to. Gado ba na uwarka ba ka samu allura ai ka gode wa Allah. Yau Hajiya, godiya nake.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Da za ki bani dama, da na miki wata tambaya guda ɗaya.
Allah ya sa ina da amsan tambayarka.
Me yasa kika damu da na zo gidanki?
Kawai dai.
Magana, ina jinki. Ina jinki, amma fa kar ki manta, ni mijin ƙawarki ce.
To ai bikin magaji baya hana na magajiya.
Me hakan yake nufi?
Kana ganin ya dace ne ci gaba da zama a haka ban yi aure ba saboda kai mijin ƙawata ce?
Jamila, in na fahimce ki, so kike in sama miki mijin aure kamar yadda kika ba da ni ga ƙawarki na aura ko?
Zan ji daɗin hakan.
Me abun daɗi don na sama miki miji?
Shi ya fi komai tsada a wannan zamanin. Wanda zai riƙe ka amana ya kuma yi haƙuri da matsalolinka shine mai wahalar samu.
Me yasa kike wannan tunani?
Daga lokacin da kuka yi aure da kai da ƙawata Laila, ba a taɓa jin kanku ba har yanzu, har tsawon shekara 6, duk da matsalan rashin haihuwa da take da shi.
A'a, kinga ba ita ce ba ta haihuwa ba, ni ne ƙwan haihuwa na basu da ƙarfi.
Ni ce fa Jamila, ƙawar Laila, wacce kowane irin sirrin juna mun sani.
Me kike nufi da haka?
Abin da nake nufi a nan, ina yi wa rayuwata fatan samun miji na gari, mai hali irin naka.
Menene abun burgewa kuma cikin halayena?
Baka da makusa a halayenka, Jamilu. Kana da muhimman abubuwa da kowace mace za ta so ka kasance aljannanta a duniya.
Wasu irin abubuwa ne mata suke buƙata a gun namiji?
Jamilu, ka yi nasara. Kana da kuɗi, duk da ni ma ban rasa kuɗin ba. Miji na rasa.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Amma kai, babu rashi a gidanka. Halittarka ta cika. Babu makusa a tattare da kai. Muryarka tana fita daidai da umarnin zuciyarka. Haƙurinka kuma daidai da natsuwarka. Ga ka da gaskiya da kuma riƙon amana. Mu kuma mata babu mijin da muke burin samu sama da irinka.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Ai ka jima da biya Tun da ka riƙe ƙawata amana.
To in dai haka ne, zan ƙara zage damtse in ga cewa wannan yabo ya ci gaba da bina.
Ina ma a ce Laila ta mallaka mini kai, ni kuma sai na mallaka mata dukiyata.
In da ke ce Laila, me zai faru?
Zan yi ƙoƙarin nusar da kai daga tunanin kowace 'ya mace. Zan kasance kullum cikin binciken rayuwar salihan mata. Domin kullum zan kasance mai buɗe maka sabon shafin soyayya da zai hana ka ganin kowace 'ya mace da gashi.
To, Laila tana iyakan ƙoƙarinta, sai dai matsalar kawai zafin kishi.
Idan na samu miji mai irin ɗabi'unka kuma mai irin sunanka, kaga za a kira mu Jamila da Jamilu.
Ni zan wuce, sai wani lokaci.
Gashi kuma kana ɗebe min kewa wallahi. Idan ka tafi ban san yaya zan yi ba.
Ba damuwa, zan sake ware miki wani lokaci na musamman mu zo mu yi hira da ke.
Jamilu, a baya na yi zaton dukiya shine cikon burin kowace 'ya mace. Sai daga baya na gane cewa miji na gari shine burin kowace 'ya mace. Ina ma ina da damar dawo da baya gaba, da na yi amfani da abin da na mallaka, da ban yi garajen jefar da shi ba.
Jamila so na take yi, sai dai kuma ban san wani muhalli zan ba ta zuciyata ba. Zan ga ruwan da zai kashe wannan masifar tsakaninta da Laila.
Gista! Gista! Jista ka ci?
Hajiya, na cinye kuwa.
Har da miyan ka ci?
Tasma kuwa. Aikin daɗe baki girki mai daɗi irin wannan karan ba. Ga kuma yankan nama zuku-zuku.
To yanzu ya matsayina yake da kai?
Ya muke kuwa, badda na ci na more.
Na ci, na more. Me aka ci, me aka more?
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina.
Ta ƙi ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina. Uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi.